Kada ka manta, a cikin haka ana harkokin kasuwancin, ba a bar komawa karatu ba. Don a cikin haka na sake samun dama na karanta Masters a Financial Management Services a kwalejin da ake kira Robert Kennedy College of da take da affiliation da Salford University of Manchester. So na samu Masters a Financial Management Services. Yanzu haka ma ni ɗalibi ne a Baze University. Wannan na shiga don ƙara samun wani ilimi na abin na government and the public administration. Tunda har an zo yanzu an shiga cikin siyasa, to ya kamata duk abin da za ka yi ka samu ilimin shi shi ma, don kada ka shiga ka yi ana yin gabas kana yin yamma. To shi yasa na ke ƙara samun gogewa in san kuma wasu abubuwa da suka shafi ita harkan gwamnati da mu'amala da mutane ta a gwamnatance. Don in mu'amala da mutane ne ko kuma wasu abubuwa, na riga na san wannan ba zai shekaru da shekaru ina managing mutane a kamfani da dama. Don misali, akwai mutane sama da, ina tabbatar maka, sun fi miliyan 12. Na tabbata tun da ƙasashe bakwai ɗin nan, ko'ina a kamfanin in ka duba akwai mutane da yawa. Kuma everybody report to me. Ni nake duba mu'amalolin kamfanonuwan nan, kuma irin ci gaban da aka samu lallai ba ƙarami ba ne. To alhamdulillah, a yanzu haka muna nan muna ƙoƙarin gina abin da ake kira tank farm a Benin Republic da kuma nan Najeriya in sha Allah.